Yaushe wannan shirin namu yana zaƙulo manyan shahararrun mutane wayanda suka shahara a harkar gwangwan, fawa, fatauci, gwari da ma sauran sana'u na duniya da ma kuma attajiran mutane. A yau shirin namu ya samu nasarar shigowa garin Oyo da ke tattauna da Alhaji Hassan Sadauki, wato Sarkin Hausawa. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su cikakken sunanka da hada-hadar kasuwanci.
To, kamar da ta ce dai, sunan nawa Hassan Sadauki, kuma ni ne Sarkin Hausawa kuma Chairman Board of Trustees na Akwa Ibom State Council for Islamic Affairs a nan Akwa Ibom State. Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa.
Ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi, sannan asalin ka ɗan jihar Rivers State ne ko kuma ka zo ne?
To, alhamdulillah, wannan tambayan naki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da farko dai ni na kasance mazaunin nan ne tunda ainihin iyayen namu ma kusan a nan suka haife mu. Don babban wanmu ma gabaki ɗaya nan aka haife shi. Ni ne dai ba a haife ni a nan ba, amma tun ina ƙarami ɗin da ya kasance na samu kaina a nan. Kuma aka yi makaranta na allo da na boko dai duk gabaki ɗaya a nan aka yi shi. Kuma Allah da ikonsa dai da yake ana tare da manya, a duk lokacin da ya kasance waɗansu abubuwa suka taso haka nan na jagoranci, muna kasancewa kusa da manya ɗin. Kuma Allah da ikonsa dai da ainihin shi sarkin namu na da ya rasu, matasa suka tsaya kan cewa za su so ni in tsaya, suka mara mun baya dai akan tsaya wannan matsayi na neman takarar shugabancin. To, Allah da ikonsa, ko da yake ni ban so ba dai, amma ya kasance waɗansu abubuwa da suka faru a wannan lokaci, da an samu dattijai wajen mutum 10, ina jin ni ne na 11 da suke buƙatan wannan matsayi. To, Allah da ikonsa, ɓangaren ainihin shi tsohon sarkin sai suka nuna kan cewa to a gaskiya a dukkan waɗannan masu neman wannan takara, duk kowanne in aka ba shi, to su ba za su ba da haɗin kai ba, sai dai a samu abun nan rabuwan kai, a samu faction kenan, ɓangarori daban-daban. To amma in ni ne za su aminta. To kuma ganin kasancewa da a samu wannan rarrabuwan kawunan, gara ana nan a haɗe ɗin kai, a haɗa kai guri guda. Nace don saboda wannan dalilin zai sa in yadda in amsa wannan buƙata nasu, kira nasu. In dai ni zan kasance sanadiyan da zan kawo haɗin kan al'umma gabaki ɗaya, to shi kenan, alhamdulillah, zan kasance.
Daga hawanka sarki da zuwa yanzu, kowane ci gaba a wannan yanki naka?
To, alhamdulillah, inda dai ga wannan gurin namu a lokacin nan ma ba mu komo nan ba. Dan muna wani tsohon guri ne inda ainihin masallacin namu yake. Sannan kuma ya kasance mu kanmu ɗin muna nan a karkashe daban-daban ne hakan nan cikin gari. To amma Allah da yes.
Amma sanadiyyar zamanka sarki yanzu ka haɗa kan
To, muka yi ƙoƙari muka ga kan cewa mun dawo wannan guri sannu a hankali. Tun gurin yana daji, duk nan daji ne gabaki ɗaya. Duk wannan yayin can tsallake abun nan kasuwan dabbobi da kuma abattoir, modern abattoir da livestock market, wanda duk a dawon mu nan ɗin ya kasance dama sanadiyan da gwamnati ta relocating ɗinmu zuwa wannan gurin kenan. To amma da yake gurin yana daji, mutanen mu wannan shi tsohon sarkin namu bai so haka ba, jama'a ba su amshi komowa nan ɗin ba. To amma Allah da ikonsa, bayan rasuwansa dai, kin san kuma in dai kana son ka zauna lafiya da gwamnati, dole ne ka bi umarninta. Ba za ka ce za ka yi jayayya da umarnin gwamnati ba.
Tunda abin da gwamnati suke so kenan, kuma sun gaya mana dalilan da ya sa suka dawo da mu nan, saboda sun ga yawancin al'ummarmu sana'ar dabbobi suke da sauransu da kayan abinci. Kuma nan kuma industrial layout ne. A lokacin da shi gwamnan, Gwamna Attah kenan, Obong Victor Attah, Architect Obong Victor Attah, shine dan shine ma master planning ɗin jihar wannan city ɗin. To ya ce dalilin kawo mu nan ɗin don saboda wannan masana'antar na dabbobi, kasuwan dabbobi ɗin da kuma slaughter ɗin da sauran dai muhimman masana'antoci dai da aka da su da ya kasance za su kasance a nan ɗin. Kuma can gaban mu ɗin nan a lokacin nan da ke nuna mana is for future railway station. Wato ana buƙatan in za a gina tashan jirgi a wannan yankin za a yi shi, wanda zai kasance dai za mu samu sauƙin dai jigilan kayayyaki da sauransu. To sanadiyan kawo mu wannan yankin kenan. To kuma shine duk sanadiyan ɗin abuna ɗin kenan ai. Ba mu gurin da za mu yi masallaci da kuma matsugunin mu. To Allah da ikonsa dai, kamar da kike ce ɗin, a zamanin mulkin nawa shine har Allah ya sa muka samu muka gina wannan masallaci.
Kanka kowane irin nasarori ne ci gaba ka samu a zaman ka sarki kawo yanzu?
To alhamdulillah, ana da iyali, kuma alhamdulillah an samu haɗin kan kawuna ɗin, kuma abun nan ɗin rayuwa dai sai mu ce alhamdulillah. Kin ga dai yanzu dai a kudanci ɗin nan dai ina jin da wuya a ce za a samu masallacin da ya kai girman wannan, ƙayatacce irin wannan na zamani. Ko da yake mu muka yunƙuro muka fara ginin har ɗakin na farko dai, Allah da ikonsa, wannan ɗan uwa namu attajiri AA Rano, da ya ga irin abin alkhairin da muka abun nan, shikenan shine ya shigo, shi kuma ya zo ya ƙarasa mana komai da komai nan da ke gani. Da surrounding ɗin da komai duk shi ya ƙarasa mana shi, shi ya mana shi. Za ku shiga masallacin za ku gani ai.
Ranka ya daɗe, kowane jan kunne kake da shi ga al'ummar da kake jagoranci, ƙarƙashin jagorancin ka da kuma
To, alhamdulillah, kamar da dai aka saba. Kin san guri matsuguni irin namu wannan guri ne wanda yake tattare da jama'a daban-daban. Kin ga dole inda aka samu jama'a daban-daban dole a samu ƙalubale daban-daban. To a iya ƙoƙarinmu dai muna iya ƙoƙarin ganin kan cewa muna bibiyan al'amurorin jama'a, muna jan kunne, kuma muna amfani da jami'an tsaro. Don a nan matsugunin namu za ka ga da akwai kamar substation hakan nan na division ɗin 'yan sandan nan division ɗin. Sannan kuma da akwai special task force da muke da su wanda yake sojoji ne da sauran dai jami'an tsaro da suke abun nan. Muna da unit guda a nan. Duk a bisa ga ƙoƙarin wannan jagorancin namu. Don dai jama'a su samu kwanciyar hankali da sauransu da za su gudanar da harkokinsu. Alhamdulillah, kin ga kasuwa dai daga can tsallake ɗin, ai za ku shiga can ɗin ma, yana da kyau za ku shiga ku gani can masana kasuwan dabbobi ɗin. Sannan nan dai kin ga kasuwan manja. A kudanci dai a yanzu ban ce da akwai wani gun da ake fidda manja ba a nan yankin South South dai, ban ce South West ba. A nan South South dai ban ce da akwai inda ake samu ake fidda manja ana kaiwa arewa kamar nan ba. To kin ga.
Ko bayan nan akwai wani hada-hadar kasuwanci da ake gudanarwa?
Eh to, kamar da kuka sani ɗin, yawancin irin sana'o'in da al'ummarmu dai suka fi raja'a a kai shine harkan dabbobi ɗin da kayan abinci, sai kuma wayannan 'yan scrap ɗin su ma ba a rasa su, akwai su da sauran dai ayyuka. Sai kuma ƙalilan wanda suke ayyuka ko na gwamnati, dalilin aikin gwamnati da sauransu da ya kawo su nan.
Ranka ya daɗe, a nan yankin naka ko me yake ƙalubalantar al'ummar ku?
To, kin san sha'anin rayuwa a ko'ina ko a garinku kake ba a rasa ƙalubale a ɗaya zuwa biyu. To a nan ɗin dai matsalan, babban matsalan shine hakikanin gaskiya mutanen suna da sauƙin kai.
Muna samun zaman lafiya da su. Amma da zaran aka ce ga wani abu ya faru, an taɓa wani abu ya faru arewa, misali bisa ga tsautsayi a ce an farwa wa'yansu 'yan kudu da sauransu, to nan da nan ne za ka ga su ma sun ɗauki mataki kan cewa su ɗauki matakin fansa. To shine abin da yake ɗan damun mu a nan. To, kiran shine jama'a su dinga kiyayewa. Aka ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk waɗannan abubuwan ci gaban da muke zayyanawa ɗin nan, in ba da zaman lafiyan ba, ba zai samu ba. Saboda hakan nan, ala kulli halin da abin da muke ta jan kunne kenan ga al'umma da su kiyaye. In ma wani ya maka wani abin da ba daidai ba, a madadin ka ce za ka ɗauki mataki ka ɗauka wa kanka abun nan, ka zo ka kai, ka kawo ƙara wajen shugabanni ko kuma wajen hukuma da za su iya bi ma abun nan kadinka. Don sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan garinsu ne, ƙasansu ne. In ko da kana ganin kamar a ce kai ka fi ƙarfin mutum, za ka iya ka abun nan, to abin da zai biyo baya za ka ga ya janyo abin da zai zo ya shafi mutane daban-daban wanda kuma bai kamata haka ba. Kuma sai jan kunne ga masu sana'an banza kamar sace-sace da sauransu. Nan ala kulli halin yawanci za ki ga irin matsuguni irin wannan namu, za ki ga ana samun ɓata gari. Za ka ga sayan kayan sata ne da sauransu. To irin abubuwan da yake janyo mana ƙalubale kenan a zamantakewar mu na nan, wanda kuma muna ta jan kunne kuma mun nuna ba sani ba sabo. Duk wanda aka same shi da irin wannan hali, ba za mu yi wata wata ba, za mu haɗa shi da hukuma, hukuma ta abun nan maganinsa. To, alhamdulillah, muna fatan zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya. Allah ya ba mu jagoranci na gari na shugabanni wanda za su mana adalci, su mana abin da ya dace, da za mu ci gaba da samun zaman lafiya da walwala. Sannan kuwa musamman wannan gwamnatin wannan jiha, hakikanin gaskiya mutum ne wanda yake yana ƙaunar mu tun ma kafin ma a ce ya zai zama gwamna. Ya kasance mutum ne da yake son mu'amala da 'yan arewa. Ina tunawa kamar shekaru 5 baya kafin ma ya hau mulkin, kamar irin lokacin buɗe baki ɗin nan cikin azumi, yana gayyatan mu gidansa mu zo mu yi buɗe baki da sauransu. To kin ga mutumin da yake nuna irin wannan halayya, ai kin san mutum ne wanda yake yana ƙaunan jama'a kuma yana son haɗin kai gabaki ɗaya. Balantana kuma yanzu da ya zo ya shiga gwamnati, yana jagorancin ɗin gwamnatin jiha, kaga sai dai abin da ya ci gaba. To alhamdulillah za mu ce kuma muna fatan Allah ya ba su lafiya da basira na iya jagoranci da za a samu wannan romon dimokuraɗiyya da kuma zaman lafiya. Ku kuma da kuka zo wannan guri, muna muku maraba, muna godiya. Kuma za mu ce kamar da kuka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da ku garurukanku lafiya, kuma Allah ƙara zumunci a tsakanin gabaki ɗaya. Kuma ga al'ummar tamu dai muna jan kunne, wanda duk wanda ya samu wannan saƙo ko ya saurara, ya kasance mai biyayya da son zaman lafiya a cikin al'umma gabaki ɗaya. Barkanku da zuwa.